Akwai wani abu shi ma, wato ba karatu suke ba, malaman su suke sauraro. Wai in malamin ka ya faɗi abu ya ce ba kaza, sai ka yadda shi kenan babu wannan abu. Akwai hadisin da na kawo kwanan nan wanda na maganar rikicin da ke akwai hatta tsakanin Shi'a da Sunna, na ce sharrin su Bukhari da Muslim.
Ƙwarai ko.
Domin mi? Saboda su suka ce wai Sayyidina Abubakar ya hana Fadima gado, kuma Fadima sai ta yi ci gaba da gaba da shi. To kawai wai sai wani malami aka saurara, wai sai ya bayani ya ce tun da dadewa ya rasu malamin, sai ya ce wai duk wannan hadisin wai ƙarya ne, kawai labarin babu shi. To shine yanzu kawai na ga a media suna fitowa, wai dalilin sun ji wancan malamin suna cewa ba hadisin. To shi yasa nake so ku saurari malamin, sannan kuma shi ma ina son kowa ya je ya nemo Sahihul Bukhari da kanshi ya diba, in karanta hadisin ɗaya bayan ɗaya, kuma don Allah ku nemo shi, ku saurara ku ji.
Duk wanda zai kawo wani tarihin ƙarya ya ce Fatima tana fushi da Sayyidina Abubakar dan ya hana ta gadon mahaifinta, ƙarya yake a tarihi, ƙarya yawa musulunci.
To kaga wannan dalilin babban malamin su ne ya ce ƙarya ne, ba wannan magana. Sai suka yadda, sai suke cewa ai babu. Ina mamaki, ga abu cikin Bukhari rubuce ka ce mai kuma babu. Saboda tsabar rashin kai ba karatun kake yi ba. Ba ni Bukhari in karanta shi ɗaya bayan ɗaya, don Allah kuma roƙonku nake. Idan ma mutum ba na larabcin zai nema ba, ka nemi na turanci. Tunda ai muna da yan boko, ko ba haka ba?
Ƙwarai ko.
To don Allah ina so ku nemi koda na turanci. Na farko ku diba cikin Sahihul Bukhari al-Mujalladu Salis, hadisi na 4240 daidai. Kowa ya duba. An Aisha ta daga Aisha, zan bi shi ɗaya bayan ɗaya. Anna Fatimata alaiha salam, cewa Fatima ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bintan Nabi sallallahu alaihi wasallam, arsalat ila Abi Bakrin, ta aika zuwa ga Sayyidina Abubakar. Tas'aluhu, tana tambaye shi mirathaha, gadonta, min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda za ta gada daga manzon Allah, mimma afa Allahu alaihi, daga fai'a wadda ya mallaka shi, wa Fadak, da kuma Fadak, kamar yadda muka yi bayanin Fadak shine abin da suka fara da shi gona wanda take can kusa da Khaibara, gonaki na dibino da sauran kayan amfani. Wa ma baqiya min khumusi Khaibara, da kuma abin da ya saurata wato nasa na khumusi na Khaibara, duk kayan gadon ne. Faqala Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kala ya ce la nu'rasu, mu annabawa ba a gadon mu, ma tarakna, abin da muka bari, sadaka, a matsayin sadaka yake. Innama ya'kulu alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi hadha mal, kawai dai su iyalan manzon Allah za a iya yin abinci sun ci, amma magana dai su a raba gado babu. Wa inni, aka ce sai da Abubakar ya ce wallahi na rantse da Allah, la ughayyiru shay'an min sadaqati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba zan canza wani abu na sadakar da manzon Allah ya bari ba, an hali hallati kana alaiha fi ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akan yadda take, yadda manzon Allah ya rasu ya batta. Wala a'malanna fiha bima amila bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zan yi aiki da ita yadda manzon Allah ya yi. Yace fa aba Abubakar, sai Abubakar yaki an yadfa'a ila Fatimata min ha shay'an, ya ba Fatima komai. Fawajadat Fatimata ala Abi Bakrin min zalika, sai ta fushi da shi sai da na Abubakar dalilin wannan abun. Fahajarathu, sai ta ƙaurace mashi, falam tukallimhu, bata ƙara yi mashi magana ba, hatta tuwfiyat, har Allah ya anshi rayuwarta. Wa ashat, kuma ta rayu ne ba'dan nabi, bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sittata ashhurin, wato wata 6. Falamma tuwfiyat, lokacin da ta rasu, da fanaha zawjuha Aliyun, sai Sayyidina Aliyu mijinta ya rufe ta lailan da daddare, walam yu'zin biha Aba Bakrin wa salla alaiha, ba a ma gaya masa Sayyidina Abubakar ba, kawai shi wannan mijin nata shi mata sallah ya rufe ta. Ga ya rubuce cikin Sahih Bukhari, kuma wasu ce babu magana.
Inda wani malami ya faɗi.
Eh, dalilin kawai wani malami ya faɗi ya ce ba wannan magana, saboda gaya an kunna wani malamin su ne ya faɗa ya ce wannan magana ƙarya aka yi, babu ita. Ah, ga kuma Bukhari mun karanta. Kenan yadda kaga suna ma Qur'ani ma su ce duk kaza ba Qur'ani, su hakiki ce dalilin wani malamin su ya faɗi, shi ma Bukhari yanzu sun fara mai. Da an tare su suka ga wannan wurin ba su da hujja, sai su ce a babu wannan abun, ƙarya ce. To don Allah roƙon ku nake, ko da su malamai su suka karanta ɓangaren larabci sun kiya, yan boko mu ku yi aiki da ilimin ku na boko ku binciko. Su wanda suka karanta larabci, tunda sun zama munafukai, sun zama malaman ƙungiya, ku da kuka karanta turanci, dan Allah ku shiga ɓangaren turanci ku binciko.
Ƙwarai ku.
Ku karanto mana hadisin nan na 462 a cikin Sahihul Bukhari. Sannan wancan shi ma na sallai wanda muka yi magana na zancen kudu ba, shi ma ku nemo shi na turanci.